Namun ma ba ma iya yi. Wani miji wai shi ga mai gida, irin shugaban alarmomin ne, shi ga babban mutum, wai ba za a yi talla a gidan shi ba. Ya sa doka, yana ta barazana, gidana za a yi talla, waye mutu waye tashi. Wata rana mu fita masallacin Juma'a, sai gashi ya fito a guje da biro da takarda, wai a rubuta mai saki. Jahili, ko saki bai iya rubuta ba. Wai sai ya sake ta, sai ya sake ta. Na zo da uniform ɗin agaji, zan ɗauki malam, za mu fita masallaci. A sakan mai ita. Ya ba malam biro da takarda. Malam ya ce ka dai yi haƙuri, a sakan mai ita sannan a yi magana. Ya ce mu je gidan. Abun kunya malam, abun kunya wallahi. Da mu shiga gidan arama, abu na farko muna shigowa ta ce, "To yau su malam ne a gidan?" To yayi, sai ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗaki sai ta ɗauko wata jaka irin gana masu godin nan tsohuwa, sai ta zazzage gaban malam. Mu dai muna tsaye. Da ta zazzage sai ta koma ta kuma ɗauko wani ɗan akwati haka, ta kuma zazzage, ƙananan 'yan kaya ne haka. Da ta koma ta shiga kicin, ta ɗauko wasu tarkace, ta kuma zubarwa tsakiyar gida. Ta ce, "To nan kayan yarinyar ne, gashi nan tana so tun daga hijabi ko wando ko riga a nan gurin inuna wanda ya taɓa siyowa da kuɗinsa idin kama yarinyar nan, sai yau ta balaga ya ce wai shi ba za a yi talla ba." Ta ce to inu da inuna riga ɗaya, a tamfa ɗaya da ya taɓa sai mata a nan gurin. Ga biro nan da takarda.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Ta ce to nan kuma ga ƙananan kaya nan daidai da ɗan fan da rigar mama da ɗan wando na ciki da waye da skirt, ya nuna in ya taɓa sai mata na ₦500, ya nuna wanda ya saya a nan gurin. Ya yi ƙasa da kai. Ta ce to ga kayan kicin nan, ga girki nan, ko gishirin ₦50 bai iya saye ba, in akwai wanda ya saya kuma a nan ya nuna. Ta ce yau da safe ma kunu na kasha, Allah ya isa ban yafe ba. Saki, jama'a ina zuwa, saki zai yiwu? Don Allah saki zai yiwu? Ƙarshe kawai hikima ta malamai, malam sai na ga ya sa hannu a aljihu, sai ya ciro 'yan canji, ba san ko nawa ba ne, sai ya mika mata shi, to a ci gaba da haƙuri, Allah ya ba da zaman lafiya. Ya kawai mu fita. To me za a yi bayan wannan? Tun da mu shiga gidan bai ƙara magana ba. Shi yasa wani namiji kaga ita ba ƙara a waje kawai, ba za a gane ko kai waye ba sai an je gidanka. Da haka duk wanda yake amsa namiji, ka tabbatar ka riƙe gidanka da kyau, ka riƙe hidimar iyalinka da kyau. Ko da kai za a ga ka lalace, ka bushe, ka kanjame, a ga iyalinka lafiya lau, shine namiji. Amma nan kai ka ƙoshi, ka sa katuwar riga, ka canza hula, takalmi mai kyau, ka yi wanka, amma ga matarka nan ba a cikin mata ma ga nan ba a iya gane ta. Haba jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ko ba komai ina ga mun isar da wani sako. Mun isar ko ba mu isar ba? To muna addu'a a ƙarshe. Nan zan takaita, ni ba zan ƙara lokaci.